Shauƙinta nakan karanta ta haka a wajen majalisai haka in ya taso.
Masha Allahu.
Da kusan duk maulidi sai an fitar da guda biyu uku haka. To ina ga dai ba za su gaza 10 ba haka dai. Ba zan idan aka ce wanda aka yi wa annabi ne ko ma waye yayi, ina ƙaunanta, ina so, ina jin daɗi. To sha'ani na annabi sha'ani ne wato mai girma, wanda dole sha'iri, duk sha'iri ya kamata wajen wato abin da ya shafi janibin annabi ya dinga zurfafawa wajen neman ilimi a wajen magabata, da kuma wato ya zamo duk abin da zaka faɗi akan annabi ya zamo akwai cikakken wato hujja ka samu a hadisai ko wasu tarihi na magabata ko wani abin da ya shafi wato ayan Kur'ani. Dan haka yana da kyau duk abin da za a yi sai an gina shi wato da abin da ya shafi sani a kai. To kuma hakan muke kai in Allah ya so ya yarda muna kan hakan ne ma. Haka guda biyu ko zuwa uku, kowane ɓangare kuma ana mutunta juna, ana girmama juna, kuma ana abin da ya shafi wahadaniya wajen wato a dunƙule wuri ɗaya saboda a fuskanci annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda duka abin da ya haɗa shine annabi alaihi salatu wassalam. Don haka yana da kyau na ƙasa da mu muna jawo hankalinsu su dinga ba da wato goyon baya wa jagorori saboda su kai mu tudun na tsira wajen duk abin da za a wato yi na abin da ya shafi hidimar annabi, ya zamo an samu haɗin kai da kawo ci gaba ma wannan al'amari gaba ɗaya. Dalilin yabo mun je garuruwa gaskiya a arewacin Najeriya nan, garin da bamu je ba gaskiya kaɗan ne.